بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتبع ما أوحي إليك من ربك، لا إله إلا هو، وأعرض عن المشركين. ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله.
Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 13 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1440. Lissafin Nasara yau muna 18 ga watan 5 shekara ta 2019. Gudunmuwar da aka kawo wa marayu kamin tafsir, an samu gudunmuwa wa marayu naira 3,395. A akwati an samu naira 6,355. Akwai Hajiya Lanti Sani Sabo Ta aiko wa marayu da gudunmuwa kuɗi ₦10,000. Duk waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa, Allah ya saka musu da alkhairi. Wani bawan Allah ₦500. Akwai Aminu Muhammad Tudun Wada ₦500. Akwai wata baiwar Allah ta ba da atamfa guda ɗaya da kuɗi ₦1,000. Akwai wata baiwar Allah tana neman a sanya ta a cikin addu'a cewa Allah ya bata miji nagari. To muna addu'a Allah ya bata miji nagari. Ta aika wa marayu da gudunmuwar kuɗi ₦300. Wata baiwar Allah ta ba da ₦200. Akwai Hajara Muhammad ta ba da ₦1,000. Akwai Maryam da Fatima sun yi haɗin gwiwa sun ba da gudunmuwa wa marayu ₦1,000. Akwai Malama Asma'u ₦500. Akwai Binta wato Isa Kaya, wato Binta Isa ta ba da gudunmuwa na kaya set ɗaya, kuma ta ce a sanya ta a cikin addu'a, kuma ta ƙara wa marayu da gudunmuwa ₦500, wato jumla ₦15,500. Duk waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa suna cikin masu makwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aljanna ranar tashin alkiyama. Bayan wannan akwai Hajiya Habiba, wato ta aiko jaka guda, ta aiko da jaka guda 10 da takalma ƙafa 40. Wannan duka ta ce a baiwa marayu. Wata baiwar Allah ta aiko da leshi guda ɗaya, ta ce a ba marayu. Wata baiwar Allah ta ba da hijabai, wato kuma ta ce a sanya ta a cikin addu'a. Hajiya Fatima Husaini ita kuma ta aiko da atamfa guda biyu, ita ma wa marayu, ta ce a sanya ta addu'a. Akwai Maman Samir daga nan Tudun Wada ta aiko da atamfa guda ɗaya, kuma ta aiko da turmin shadda guda ɗaya. Wani bawan a baiwa marayu. Wani bawan Allah shi kuma ya aiko wa marayu da gudunmuwa ta sutura yadi 80, ya ce duka a raba wa marayu. Wayannan bayin Allah da suka aiko da wannan gudunmuwa, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya wa dukiyarsu albarka. Wanda ya ba da tufafi, to Allah ya sa masa tufafin alhariri a aljanna. Waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa, Allah ya zama mai kula da 'ya'yansu sanda 'ya'yan za su zama marayu. Allah ya sa da mu da su duka muna cikin masu shan ruwan alkausar a ranar tashin alkiyama. Akwai waɗanda suka aika gudunmuwa ta account. Akwai Ahmad Dahir ya aika da ₦3,000. Akwai Fatima Muhammad Lawal ₦1,800. Akwai Sabo Haruna ₦3,000. Akwai Rumaisa ta aiko da gudunmuwa ₦1,500. Wani bawan Allah ₦1,000. Wani bawan Allah ₦400. Akwai Rashida daga GRA ta aiko da gudunmuwa ₦3,000. Akwai Hafsat Suleiman ₦2,000. Akwai wani bawan Allah ₦2,000. Wani bawan Allah ₦500. Sannan akwai Razika wato Sa'idu na Hantsi ta aiko da gudunmuwa marayu ₦500. Akwai Alhaji Baffa Kawu ₦1,000. Akwai Suleiman Sani ya aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi ₦2,000. Akwai Isiyaku Ibrahim Isa ya aiko ₦1,000 wa marayu. Akwai Muhammad Murtala ₦200. Abubakar Aliyu ₦200. Wani bawan Allah ₦3,000. Sannan akwai wani bawan Allah ya aika wa marayu ₦5,000. Akwai Dahiru Muhammad ₦500. Akwai Muhammad Yunus Abdullahi ₦500. Akwai Abba Umar ₦2,000. Akwai Ya'u Shazuli, to Allah ya ƙara wa Shazuli ɗaukaka, ya aiko ₦500. Wani bawan Allah ₦1,000. Wani bawan Allah ₦1,000. Wani bawan Allah ₦200. Wani bawan Allah ₦500. Wani bawan Allah ₦1,000. Wani bawan Allah ₦1,000. Akwai Muhammad Qasim ya aiko wa marayu da gudunmuwa ta kuɗi shi ma ₦1,000. Duk waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya wa dukiyarsu albarka. Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi duniya da lahira. Wani bawan Allah ya sake aikowa da ₦2,000. Wani bawan Allah ₦1,555. Akwai Abubakar Shafi'u ₦500. Wani bawan Allah ₦2,000. Wani bawan Allah ₦150. Wani bawan Allah ₦1,000. Wani bawan Allah ₦500. Wani bawan Allah ₦200. Wani bawan Allah ₦2,000. Sannan akwai Ismail Bara'u Muhammad ₦2,200. Akwai wani bawan Allah ₦5,000.
Waɗanda suka tura kuɗi ta account, jimilla an tura naira 55,600 da naira 5,000. Jimillan kuɗi banda kayayyaki da aka tara, an tara naira 70,855. Muna addu'a duka wayannan bayan Allah, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka yi dukiyarsu albarka, Allah ka tsare su, ka tsare zuri'arsu. In iyayensu suna da rai, Allah ya iyayen albarka. In sun riga mu, Allah ya lulbe kaburburan iyayen da rahama. Allah ya sa mu da su muna cikin masu maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ran tashin alkiyama. Ku ci gaba da ba da gudunmuwa wa marayu. Allah kaɗai ya san musifar da Allah yake tsare mu daga gare ta albarkar wannan tallafi da muke wa marayu. Kar ku ɗauka cewa Allah yana tsare Najeriya saboda shugabannin Najeriya ne, ko ku ɗauka Allah yana tsare Najeriya saboda malaman Najeriya ne, ko Allah yana tsare Najeriya saboda gwamnonin Najeriya ko 'yan kasuwan Najeriya. Allah yana tsare Najeriya ne albarkacin waɗannan ayyukan alkhairi da bayin Allah suke yi. Mu ci gaba da yin wannan ayyukan alkhairi, Allah zai ci gaba da tsare mu, ya ci gaba da tsare al'ummar mu. Allah ka tsare mu baki ɗaya. Allah ka sa mu mutu muna wannan aiki na alkhairi. Account number shine Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State. Account number shine wancan account name. Account number shine 0011608115. Bankin shine Stanbic IBTC Bank. Allah ya muku albarka baki ɗaya. Sai Allah madaukin sarki ya ce mai alarama, ina muka kwana?
اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين.
Allah ya ce ittabi ma uhiya.
لو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
Na'am. Allah ya ce ittabi ma uhiya ilayka min rabbik. Ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka bi abin da aka yi maka wahayinsa na me? Na Alqur'ani mai girma. La ilaha illahu, babu abin bautawa da gaskiya sai wa? Sai Allah madaukin sarki. Sai Allah ya ce wa a'rid anil mushrikin, ka kau da kai daga mushrikai. Me ake nufi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kau da kai da mushrikai? Shine ya ci gaba da haƙuri bisa cutar wanda suke mashi. Ya ci gaba da me? Ya ci gaba da haƙuri bisa cutar da shi da suke yi. Sun cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Abubakar yana ba da labari, ya ce muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga mushrikan Makka sun kawo hari. Allah ya tsara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma shi Abubakar bai kai labari ba. Da suka kama shi suka masa duka, aka samu wani kafiri ya ɗauki takalmi wanda gindin takalmin na katako ne, ya rinka dukan fuskar Sayyidina Abubakar sai da ya kai gaba ka iya bambanta ina hancinsa yake, ina idanunsa yake, ina bakinsa yake. Haka aka ɗauki Sayyidina Abubakar aka kai shi gida. Mahaifiyarsa ta yi kuka har ta gaji, mahaifin ya yi kuka har ya gaji. Ana ta faman me? Ana ta faman ya za a iya farfado, don ya suma bai san inda yake ba. Can sai gashi ya farfado. Yana farfadowa aka ce alhamdulillah, ga magani ka sha. Ya ce ina labarin annabi? Aka ce ka bar magana annabi tukuna yanzu ka sha magani. Ya ce wallahi ba zan sha magani ba sai na ga annabi, sai na ji labarin shi. To in ba za ka sha magani ba sha ruwa. Ya ce ba zai sha ruwa ba. Ka ci abinci. Ya ce wallahi ba zan ɗanɗana abinci ba sai na ji halin da annabi yake ciki. Uwar ta rasa yadda za ta yi. A lokacin musulunci yana da zafi a garin Makka. Wa ma za ta iya tinkara ta nemi labarin annabin? Ta san ta nema wa kanta ajali ne. Haka ta tashi ta rasa inda za ta je. Allah ya taimaka sai ta samu wata dattijuwa da ta san dattijuwa musulma ce. Ta ce mata ina labarin Muhammadu? Ta ce ba zan iya ce miki komai akan shi ba. Ta ce don girman Allah da kike bauta ki gaya mu, ɗana Abubakar ga halin da yake ciki, amma duk da haka ya ƙi ci, ya ƙi sha, ya ƙi shan magani sai ya ji labarin annabi. Wannan baiwar Allah ta san wannan uwar Sayyidina Abubakar ce, amma ita ma uwar bata yarda da ita ba, saboda yadda musulunci yake da zafi a lokacin, yadda kafirci ya taruwa ya tashi wa musulunci tsaye. Shi yasa an kuka riƙe sunna gam, ko kaga an yi ca kan ku, kada ku yi mamaki. Dama mai zafin kuka riƙe, ko ba ita bace wacce manzon Allah ya ce addu alaiha bin nawajis, In za ku cije sunna, kaka riƙe da hannu, za a fisge. Da me za ka cije ta? Da haƙora. Haƙora ma ba incisors wa'annan na gaba ba, ba canals wa'annan na yagan naman kaza ba, a da turame da taɓare, molars and premolars su ake cewa nawajis. Wa'annan al'abras da su aka ce ku cije sunna. In za a balle sai dai a balle da haƙoran. Wannan na sa kuka cewa akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu daga kafa. Babu me? Babu daga kafa akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya za a yi? Ta ce amma in kin ce in je in ga ɗanki zan je in gaishe. Ta ce to zo mu je. Nan take aka zo gida, sai ɗakin da sai na Abubakar ake jinya sai na kwance. Wannan baiwar Allah da ta zo ta ga halin da sai na Abubakar yake ciki, ba ta san sanda ta fashe da kuka ba. Ta rungume shi tana Allah ya tozarta waɗanda suka yi maka wannan wulakanci, Allah ya wulaƙanta waɗanda suka maka wannan cin mutunci. Kai ku ce Allahu akbar, ku ce Allahu akbar. Jiya ko ɗazu akwai Aminu direba na, za mu tafi wajen abin nan da'awa da muka yi a Rigasa. Yake cewa malam akwai sako da wani dattijo ya bani, kuma ya ce in ban gaya maka baki da baki ba Allah ya isa, shi yasa zan gaya maka. Yace yau da safe dattijon ya zo ya riƙe hannuna yana kuka, dattijon a nan masallacin yake. Yace kai kake tuka malam in za ku je wa'azi, ga amana, in baka isan masa ba Allah ya isa. In ka je ka gaya masa in Allah ya da muna kan hanyar mu zuwa umra. Yace kuma matuƙar Allah ya kai mu ga ɗakin Ka'aba mun sadaukar da rayuwarmu yin dawafi, duk mai kullawa maluman sunna sharri Allah ya tona masa asiri a Najeriya. Wani dattijo ne ya ce sun umra za su je su ci gaba da zagaye ɗakin Allah, su yi addu'a su gaya wa Allah. Mutane sun damu da sunna, sun san kimata, sun san darajarsa. Allah ka gafarta mana. Wannan baiwar Allah bayan ta gama sai na Abubakar ya ce to ya annabi yake? Ta ce masa annabi yana nan lafiyarsa kalau. Sai na Abubakar ya ce alhamdulillah. Mahaifiyar sai na Abubakar da mahaifin suka ce to ka sha magani yanzu. Ya ce ai labari aka bani, wallahi ba zan sha ba sai na gan shi da idona. Sai ya ga annabi da idansa. Haka suka tashi da tsakar dare. Ina annabi yake? Ta ce sai na Abubakar yana Darul Arqam. Haka suka tashi, wani gida ne a nan gindin dutsen Safa. Haka suka tashi da tsakar dare. Wannan tsohuwa na riƙe da kafaɗar sayyidina Abubakar, mahaifiyarsa na riƙe da kafaɗarsa, har aka je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa sai na Abubakar ya ga annabi, ya fashe da kuka, ya rungume manzon Allah, yana sumbantar kafar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ya Rasulullah, kullu musibatin ba'daka jalal. Duk wata musifa in dai kai kana nan raye kana lahiya a wajenmu mai sauƙi ne, mu duk mu mutu mai sauƙi ne, dan rayuwarka ta fita mu albarka. Allahu akbar. To Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa arif, ka kauda kai anil mushrikin, daga mushrikan Makka da suke cutar da kai suke azabtar da kai. Malamai suka ce amma wannan ba yana nuna kada yi musu wa'azi ba ne. Kauda kai daga gare su ba yana hana yi musu mai ba, ba yana hana yi musu wa'azi ba. Ya ci gaba da wa'azi, sai dai duk cutar da za su mashi, duk sharrin da za su kulla mashi, a ran sai ya ɗauka dama haka yana iya faruwa. Da'awa kuma forward ever, backward never. Sai Allah ya ce walau sha Allahu.
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
Allah ya ce walau sha Allahu, da Allah ya so, da Allah ya ga dama, ma ashraku, wayannan mushrikan da ba su je sun yi gunki sujada ba, da ba su hada Allah da abokin tarayya ba. Allah ne ya ga dama ya ƙyale su. Walau sha Allahu ma ashraku, da Allah ya so, da ya ga dama, da ba su yi wa Allah shirka ba, in ji Allah. Allah ya ce wa ma ja'alnaka alaihim hafiza, kai kuma wa'azi kawai muka dora maka, ba mu dora maka ka zama mai gadi akan su ba. Wa ma anta alaihim biwakil, kai kuma ba wakili ne dan sa ido akan su ba.
Allah bai dora maka wannan ba. Ci gaba da isar da saƙon Allah madaukin sarki. Malamai suka ce to wannan aya da Allah ya ce walau sha Allahu, da Allah ya so, ma ashraku, da ba su me ba, da ba su shirka ba. Wannan ya nuna Allah shi yake shirye da wanda ya ga dama, kuma shi yake me, shi yake batar da wanda ya ga dama. Sannan wannan ya nuna da tauhidi da biyayya wa Allah da saban Allah da shirkar in an yi da duk abin da aka aikata bai faru ba sai da Allah ya kaddara, sai da Allah ya ga dama ya amince ya kaddara sannan abin ya faru. Ina fata an fahimci wannan. Da wannan ne malamai suka ce idan mutum ya saba wa Allah, to kamin ya saba wa Allah sai da Allah ya kaddara ya saba mashi. Sabanin aqidar Mu'tazila, su suna da aqidar cewa a'a, idan ka saba wa Allah, Allah bai da ruwa bai da tsaki, bai ma san za ka yi ba sai da kai kayanka. Wai mai ƙoƙarin su ya za su yi su tsarkake Allah? Domin aka ce Allah shi ya kaddara maka ka saba mashi, kuma ka saba mashi yasa ka wuta kenan ya zalunce ka. Allah ba azalumi ba ne. Saboda haka sai suka kore kaddara. Suka kore me? So kaddara, kore kaddara. Akwai ɗaya ɓangaren kuma na yan kadariyan, su kuma domin su ce Allah ya yi adalci sai suka ce to su sun yarda da kaddara, amma sai suka wuce gona da iri. Suka ce duk abin da kai Allah ne ya kaddara ma, saboda haka Allah ba zai azabtar da kai ba. In ka sha giya Allah ne ya kaddaro, ba zai azabtar da kai ba. In kai zina Allah ne ya kaddaro, ba zai azabtar da kai ba. Saboda haka al-insanu musayyar, wai shi dan adam kaman ganyen bishiya ne a jikin bishiya. Idan iska ta fito daga gabar, ina zai nufa shi? Dole a yamma da shi. In daga yamma iska ta fito, ina zai nufa? Dole ya gabar. To haka dan adam yake a cikin kogin kaddara. Kaddara in ta tura shi gabar dole ya gabar, in ta tura shi yamma dole ya yamma. Saboda haka in yayi kisan kai kaddara ce ta tura shi, in yayi zina kaddara ce ta tura shi, in yayi luwadi kaddara ce ta tura shi, in yayi kaza kaddara ce. Saboda haka bai da laifi a wajen Allah, kaddara ce ta riga fata. Saboda haka kar a tuhume shi, wannan ba zai hana shi tafiya aljanna ba. Waɗannan ɓangare da guda biyu duka sun halaka, duka su yi me? Sun halaka. Su wane ne waɗanda ba su halaka ba? Su ne Ahlus sunna wal jama'a, waɗanda suka tsaya tsaka-tsakiya. Na'am, baka sha giya ba sai da Allah ya san zaka sha, sai da ya kaddara. Baka yi zina ba sai da Allah ya san zaka yi, sai da ya kaddara. To amma shi Allah madaukin sarki, kada ku manta, ilimin sa ba irin namu ba ne da sai abu ya faru yake sani. Tun kamin abin ya faru ko dan adam ya san zai faru, Allah ya san me? Ya san abin zai faru, sannan ya kaddara haka, sannan ya rubuta haka a cikin littafinsa bisa ilimin shi, kamin kai ka zo ka aikata abin da za ka aikata. Ina fata an fahimci wannan. Saboda haka har yanzu wannan bai fidda Allah daga cikin me ba, daga adalcin Ubangiji. Wannan ne dalilin da yasa malamai suka ce dole za ka yarda da kaddara. Mushrikai da Allah bai ga dama ba, da Allah bai yarda ba, za su iya yin shirka? Ba za su iya yin shirka ba. Kamar yadda ya ce walau sha Allahu ma ashraku. A wani ayar ya ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli gurura.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Allah ya ce wa kazalika, kamar haka ne, ja'alna li kulli nabiyyin, duk wani annabin da Allah ya aiko, Allah ya ce sai da muka sanya masa aduwan, abokin gaba. Duk wani annabin da Allah ya turo sai da ya sa masa ƴan adawa, sai da ya sa masa mai abokan gaba, sai da ya sa masa maƙiya. Su wane ne waɗannan abokan gaban maƙiyan? Allah ya ce shayaɗinal insi wal jinni, shaidanu ne suna nan cikin mutane, suna ina? Suna nan kuma cikin aljanu. Shi yasa duk mai da'awa wanda zai kira zuwa ga hanyar Allah, to sai an samu shayaɗinal insi wal jinni waɗanda za su zama abokan gaba, su riƙe wuta sai sun ga bayan shi. Duk wani wanda zai zo ya da'awa, ka'ida ce ta Allah. Haka annabawa suke, amma za su yi nasara? Wallahi ba su yi nasara. Da ya ƙarshe su za su wulaƙanta, da ya ƙarshe su za su tozarta. Kai dai mai dawa, ci gaba da kira zuwa ga hanyar Allah, tsaya kan hanyar Allah ka ci gaba da kira zuwa gare ta. Kuma za su haɗa kai ne. Allah ya ce yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukrufal qawli gurura, sashin suna yi wa sashi wahayin magana wacce aka yi wa kwalliya Amma magana domin a ruɗe al'umma, in ji Allah maɗaukin sarki. Kika ji ainihin kamar yau aka saukar da ita. Sashin su sai yayi wahayi sashin magana wacce za a yi mata kwalliya, mutum ya zo ya zauna ya tsara magana, ya tsara rubutu, ya san ƙarya yake yi. Ya san me? Ya san ƙarya yake yi, amma me buƙatar shi? Sai na ɓata wani, sai na mai da shi mai baƙin jini a wajen al'umma. Ya san ƙarya yake rubutawa. Yanzu wayanda suka yi rubutu suka ce jiya, shekaran jiya, wai muna nan gurin, wai muna yin darasi, wai yan ɗariƙa suka ɗauko makamai suka auko mana. Wai sai da aka nemo 'yan sanda da 'yan civil defense aka ƙwaci Kabiru Gombe da ƙyar. Wai mai rubutun yake cewa a hirar da na yi da ɗaya daga cikin 'yan sandan da suka kuɓutar da malami, wai bayan gaba abu mai har da ɗaya daga cikin 'yan sandan da suka kuɓutar da malamin, wai ya ja shi gefe, wai ya hira da shi, wai ɗan sandan yake cewa ba dan Allah ya sa mun taho a guje mun kawo cappa mun zo ceto ba, da malamin shi kan yanzu yana barzahu, saboda yadda matasan suka fusata da irin makaman da suka ɗauko. Ka ji mutum wai zauna yana rubutu wai an yi kaza, an yi kaza, wai har ma bayan an gama na kira ɗan sanda na hira da shi.
Hada wani eye witness.
Wai hadda wai da na hira da wani eye witness, wani shaida na ganin ido wanda yana tsaye abin ya faru. Wai wannan musulmi ne zai zauna yana rubuta wannan a kanmu a cikin watan Ramadan da azumi a bakin shi in yana azumi. Ko kuma duk ga kunan ba wanda ya ga abin ya faru, ko ya faru tsakaninku da Allah na tambaye ku, ƙarya ce ko gaskiya ce? Aka jefa Ahlus sunna a Najeriya cikin tashin hankali tun daga jiya zuwa yau, har daga Europe, daga America, daga Turai ake kiran waya a ji halin da nake ciki, wace asibiti aka kwantar da ni. Bayin Allah Ahlus sunna Afirka, Turai, Europe suna ta kuka cewa ga malamin su an kusa a kashe shi. Suna ta kuka, suna zubar da hawaye. Matan aure suna kuka suna zubar da hawaye. Matan aure. Wai shi duk ya yarda da zunubin wayannan bayin Allah da fargabar da ya jefa musu, da firgita su da ya ba su ji ba ba su gani ba, da bala'in da ya sa suka kwana cikin taraddadi, duk ya yarda wannan ya faru, duk zunubin ya yarda ya ɗauka a lahira. In dai bukatarsa ta ɓata malamin da bai ƙauna ya samu daman ɓata shi, bukatarsa ta biya. Allah ka gafarta mana. Sheikh Abdullahi Balalau jiya a wajen tafsirinsa, wallahi ba mu da labari, jiya a wajen tafsirinsa da ya karanta labarin da waɗannan mutanen suka rubuta, hankalinsa ya tashi, ya bincika ya samu ƙarya ne. A wajen tafsiri je da yamma sai da ya ce, ya ku jama'a, kun san bana magana amma yau dole zan yi. Ina kira ga dukkan majalisin Ahlus sunna da ke Najeriya, in sun kai azumi za su yi buɗe baki su yi addu'a. Idan a ilimin gaibi na Ubangiji ya san waɗannan masu sharrin nan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ya yi maganin su, ya tona musu asiri, kowa a duniya ya gane su. Sai da ya kai ga shugaba ya wannan addu'a je akan mimbari. Allah ya ce duk wani mai da'awa, duk wani annabi da Allah ya turo, sai ya sama masa wasu shedanu a cikin mutane da aljanu da za su rinka yin wahayin magana, a tsara maganar, in turanci ne a tsara shi a masa kwalliya, in Hausa ce a tsara ta a mata uslubin da zai kama hankalinka. Alhali wani ne kawai zai zauna wai a cikin ɗaki ya ɗau takarda da biro ya rinka rubutawa, ba tsoron Allah, sanda yake rubutun Allah na ganin shi, mala'iku suna kallonsa, ya rubuta sharri ya yada saboda kawai ya jefa bala'i cikin al'umma, kuma da sunan addini. Da sunan me? Da sunan addini. Da sunan yanzu su ƴan ɗariƙun da kai wa sharri, yaya hukuncin shari'ar ku kai da su a gaban Allah ran tashin alƙiyama? Ko kuna ganin Allah zai bari? Ga Alaramma Ahmad Suleiman, in ƙarya nake Alaramma ka ƙareta ni dan Allah. Lokacin da aka kama Alaramma aka yi kidnapping ɗin shi, manya-manyan 'yan ɗariƙu a birnin Kano, manya-manyan maluman 'yan ɗariƙu a birnin Kano, waɗanda sun fito daga gidan da iyayen nasu ɗariƙar ma a ilmance suka karanta ta, manya-manyan malamai ne.
Bayan addu'a sai da ya kai ga suna sayan raguna suna yankawa suna raba wa jama'a sadaka bayan addu'a da karatun Qur'ani da azumi saboda Allah ya kuɓutar da Alaramma Ahmad Suleiman. Alaramma, wannan ya faru ko bai faru ba?
Ya faru.
Waɗannan su ne za su ɗauko makami su kashe mu? Waɗannan su ne za su ɗauko makami su auka mana? Dan kaji muna yin wa'azi? Fahimtar mu ce muke karantarwa, fahimtar su suke karantarwa. Amma ka tambaya ka ji duk inda suka gamu muna mutunta su, suna mutunta mu. Ƙarya nake ko gaskiya na faɗa? To yaushe zaka zauna ka kulla irin wannan sharrin a cikin al'umma? Allah ka gafarta mana. Allah ya ce yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli gurura. Sai Allah ya ce walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu. Allah ya ce da Ubangijinka ya ga dama da ba su aikata wannan ba. Kenan ba su aikata ba sai da Allah ya yi me? Sai da Allah ya ga dama. Ba sani ba ko kun gane me nake nufi. Kenan dole ka yadda mutum ko halaka yayi sai da Allah ya kaddara sannan yayi me? Sannan ya halaka. Dole ka yi imani da wannan aranka. Kafirai Allah ya ce inna sha nunazzil alaihim minas sama'i ayatan.
إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.
Allah ya ce inna sha, in muka so, nunazzil alaihim minas sama'i ayatan. Allah ya ce wallahi aya kwara ne za mu kawo musu daga sama. Idan muka kawo wannan ayar daga sama, fazallat a'naquhum laha khadi'ina, zaka ga wuyansu ya yi tawali'u, ya kankan da kai ga wannan ayar, su yi wa Allah biyayya. Allah ya ce wallahi in ya ga dama aya ɗaya zai kawo duk duniya kowa ya imani, mu zama musulmai gaba ɗaya ba kafiri ko kwara ɗaya. Zai yi wannan ko ba zai yi wannan ba? Bani Isra'ila da aka yi wa'azi suka ƙi su karɓi wa'azin. Allah ya ce wa izna taqanal jabala.
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم.
Sai Allah ya ce me?
خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
An musu wa'azi, an musu wa'azi su bi Allah, su yi Allah sujada, suka ce ba za su yi ba. Allah sai tura mala'ika Jibril ya ce je ka ɗauko dutse wanda girman dutsen ya fi girman garin su. A ɗauko dutse wanda ya fi jihar Kaduna gaba ɗaya girma. Allah ya ce mala'ikar riƙe dutsen saman garin. Rana ba a ganin rana, kowa yana ƙarƙashin dutse. In ka ɗaga kai dutse kai kake gani, dutse ne shirgege ya fi garin girma, gaba ɗaya garin yana ƙarƙashin dutsen. Allah ya ce ko ku yi mun sujada ko in sako dutse. Akwai wanda zai ce ba zai sujada ba? Ai ba wanda ya tsaya neman buta alwala. Kun sa abin da zai baku mamaki? Sujadar ma da rabin goshi suke yi. Rabin goshi yana ƙasa, ɗaya idon yana kallon dutsen ƙasa. Wane mutum in ji mutuwa? Ita ma wata rana wane ita in ji Allah. To kenan Allah ne ya ga dama ya ƙyale mu. To sai dai kai bawa baka da dama, dole ka imani da kaddara, amma babu dama ka kafa hujja da ita. Ba dama ka kafa hujja da me? Da kaddara. Ba dama ka sha giya, mace aka ka sha giya ka ce Allah ne ya kaddaro, sai mace ƙwarai da gaske alama ne na ya kaddara ma shiga wuta. Zamanin sai na Umar aka kama wani barawo, ya ce ya kai muna ganin kamar mutumin kirki kuma za ka yi sata. Ya ce ya amiral muminin, kaddara ta riga fata, Allah ne ya kaddaro. Sai na Umar ya ce ba shakka Allah ya kaddaro, sai dai kaddara guda biyu, ɗaya ita ce kai sata, ɗaya kaddara kuma shine mai yanke ma hannu. Ya ce a ji a nemi wuka, wanda ba Allah ne ya kaddara. Kaddara ba guda ɗaya Allah ya ba. Ba dama ka saba wa Allah kai bawa ka kafa hujja da kaddara. Shi yasa waɗanda suka saba wa Allah suka yi shirka suka kafa hujja da kaddara, sai Allah ya ce ƙarya suke. Ba wai cin karo ne tsakanin waccan ayar da wannan ayar ba, domin a nuna maka kai bawa baka isa ka saba wa Allah ka ɗora wa Allah laifin ka ce Allah ne ya kaddara ba.
Allah ce sai qulul ladzina ashraku law sha Allahu ma asharakna.
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا.
Iyaye dan birni.
لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء.
Iyaye baka tsanan Kano.
ذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا.
To tambaye su.
قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا.
Da hujja ake magana.
إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
Kai, Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya ce sai qulul ladzina ashraku. Da sannu zaka ji mushrikai sun ce law sha Allahu, ai da Allah ya ga dama, ma asharakna, ai da ba za mu shirka ba. Ai da kuka muna shirkan sai da Allah ya ga dama ya kaddaro, shi yasa muka yi. Wala aba'una, iyayenmu ma da kuka ce sun yi shirka, su ma da Allah ya ga dama ai da ba su yi ba. Wala haramna min shay, da kuke tuhumar mu dan me muke halatta wa kanmu mu haramta wa kanmu, ai da Allah ya ga dama da ba mu haramta komai cikin abubuwan da muka haramta ba. Allah ne ya kaddaro, shi ya so haka, shi yasa abin ya faru. Kun ganin suna so su saba wa Allah su kafa hujja da me? Da kaddara. To Allah bai da wannan ba. Sai Allah ya ce kazalika kazzabal ladzina min qablihim. Haka nan kafiran da suka gabace su su ma suka karyata ayoyin Allah. Kun ga nan gurin Allah bai goyi bayan su ba, ya ce eh babu shakka ne na kaddaro. Sai ya ce kaman yadda magabatan su suka karyata ayoyin Allah, shi yasa su ma suke karyata ayoyin Allah. Wannan hujjar ta su karyata ayar Allah ce, inji Allah. Shine kazalika kazzabal ladzina min qablihim. Shi yasa malami ahli yayi magana, ya ce wala yahillu lahu an yu'akira tauba wala yaqul hatta yahdiyana Allah fa innahu min alamati shiqai wal kizlani wa damsil basirati. Babu da za kana zina ana maka wa'azi ka tuba, kana cewa to ai kun san shiriya daga Allah ne, in Allah ya ga dama ai za mu shiryu, ai Allah dai ya shirye da mu, a dai ci gaba da samu addu'a, in Allah ya ga dama ai za mu daina, in Allah ya shirye da mu ai za a bari, ai ita. Wani gata kake so Allah ya maka bai kashe ka ba har ka gane abin da kake kuskure ne? Wani gata kake so ya maka fiye da wannan? Allah ya baka da rai bai kashe ka ba har ya bayyana maka abin da kake kuskure ne. Akwai wani gatan da Allah zai maka fiye da wannan? Me ya saura ka yi? Ka tuba cikin gaugawa. Sai malam mai ahlar ya ce irin wannan ɗabi'ar ka san kana saba wa Allah, ka rinka kafa hujja da kaddara, Allah ne mai shiryawa, ai sai in ya shiryar da mu. To min alamati shiqa, ya ce alama ce ta dama kai dan wuta ne. Shine ma'anar fa innahu min alamati shiqa. An ce wa shaqiyyun aw sa'idun, wane ne shaqiyyun? Dan wuta. Wane ne sa'idun? Fa amma allazina shaqu, ba su aya.
فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق.
Allah ya ce amma waɗanda shaqu suka zama shaqiyai, Allah ya ce fa fin nari, suna wutar jahannama, wutar kuma lahum fiha zafirun wa shahiq. Ga bala'in wutar na babbaka su, sannan tana wani irin ƙara, tana wani irin rugugi, tana wani irin tafarfasa wanda shi kadai abin firgici da firgitarwa ne. Ga kuma bala'i suna ciki. To ka ce wai sai Allah ya shiryar da kai, ai min alamati shiqai, alama ne na kai dama dan wuta ne, inji malam mai ahalan. Wal kizlan, alama ne na kai dama tababbe ne. Wa damsil basirati, alama ne na Allah ya shafe maka basira. Idan ba damsil basirati ya same ka ba, kana da rai ka gane gaskiya, me ya saura? Ka karɓa. Kana da rai ka gane abin da kake ba daidai ba ne, me ya saura? Wal fawru, da gaggauta fararun farilla ne ka tuba ka koma zuwa ga Allah. Allahumma ja'alna minat tawwabin al mutatahhirin. Sai Allah madaukin sarki ya ce kazalika kazzaba allazina min qablihim hatta zaqu ba'sana. Suka yi ta kafa hujja da kaddara, ai Allah ne ya kaddaro. Allah ya ce har bala'in mu, azaban mu ta same su, suka dandana ta, inji Allah. Sai Allah ya ce ka gaya musu, hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, shin akwai aya ko hadisi da kuke da shi da za ku kawo mana ku kafa mana hujja da shi cewa dan adam zai iya ci gaba da yin shirka yana saba wa Allah Ya ce wai ai Allah ne ya kaddaro, tunda Allah ne ya kaddaro shikenan. Akwai wani ilimi da za ku iya kafa mana hujja da shi? Allah ya ce in tattabi'una illa zan, ba komai kuke bi ba face zato, wa in antum illa takrusuna, ku dai kuna kirdaso ne kawai, kuna kutsawa cikin zato, cikin dimuwa, ba tare da wani ilimi da kuka dogara da shi ba. Allah ka gafarta mana. Kenan ka yarda da kaddara dole ne, ba abin da zai faru ba Allah ya kaddara ba, amma sai dai ba za ka saba wa Allah ka kafa hujja da kaddara ba. Ya ku yan uwa, ban sani ba ko an gane karatu. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce mai a gaba alarama.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Allah ya ce ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka faɗa wa masu imani. Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi. Kafirai masu bautar gunki, Allah ya ce kada ku zagi gumakan nasu. Kada ku zagi me? Gumakan nasu. Me yasa Allah ya ce kada ku zagi gumakan su? Saboda su kafirai ne, ba su ce la ilaha illallah ba. Ko?
Na'am.
Ba su yadda da Allah ba. Ba su yi imani da Allah ba. Kuma sun ɗauki gumakansu nan su ne tsarkaka. To idan kuka zaki gumakan nasu, to su in suka tashi ramawa abin da za su ce to mu ko bari mu zagi Allah da kuke bautawa mu ma mu rama. Saboda su a ganin su gumakan nasu darajar su daidai take da Allah da kuke bautawa. Ba sai ba ko an gane hatsarin kafirci da jahilci. To idan kuka zagi gumakan nasu, su kuma wajen hucewa sai suka zagi Allah, ku kuka taimaka aka zagi Allah. Ku kuka yi me? Ku kuka ba da gudunmuwa har aka zagi wa? Aka zagi Allah. Shi yasa Allah ya ce kada ku zagi gumakan nasu. Wannan yana nufin kada ku yi wa'azi akan gumakan nasu? A, shi wa'azi wajibi ne. Wa'azi menene? Wajibi ne. Dole ku yi wa'azi, ku ce waɗannan gumakan da ake bautawa ba su amfanar da komai, ba su cutarwa, kuma ba su cancanci a bauta musu ba. Dole ku yi, amma kada ku zagi gumakan, kada ku zagi Lata, kada ku zagi Uzza, kada ku zagi Manata. Saboda idan kuka zagi Lata da Uzza da Manata, masu bautar Lata da Uzza da Manata su kuma sai su ce to mu ma bari mu zagi abin da suke bautawa. Sai su zagi wa? Sai su zagi Allah. Adawan saboda adawa bi gairi ilmin, ba tare da me ba? Ba tare da ilimi ba. Sai su irin wannan shishigin su zagi Allah madaukin sarki. Allah ya ce to ku masu imani kada ku yi me? Kada ku zagi abin da suke bautawa. Saboda haka duk wanda yake bautawa wani abu koma bayan Allah, kuma akwai jahilci tattare da shi da bai san bambancin abin da yake bautawa dawa da Allah ba, to kai mai dawa kada ka kuskura ka zagi wannan abin da yake bautawa, saboda kar ya huce akan wa? Ya huce akan Allah, ya zagi Allah bisa jahilci. Kaga ka ƙara ɗaukar saka jefa cikin wani bala'i bayan bala'in da yake ciki. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum. Haka nan kowace al'umma muka ƙawata mata aikin ta, inji Allah madaukin sarki. Wanda yake saban Allah daɗi yake ji. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu kaga giya yadda take da ɗaci, take da bauri, take da hamami da karta da makaki, ga wari, wanda ya sha ma ya rinka ɗoyi ya zama mahaukaci. Amma ɗan giya idan yana shanta, yadda ka san ka samu ruwan Zamzam haka yake ji, daɗi yake ji. Eh? Me yasa? An ƙawata mashi. An yi me? An ƙawata mashi. Yanzu kaga mutum matansa huɗu amma duk bai son su, sai ya tsallaka ya samu wata karuwa ƙazama, jiya ma wani ne ya zina da ita, shekaran jiya ma wani ne, shekaran jiya waccan wani ne daban, wani ne daban waccan, shaddar kasuwa kowa yakan tsuguna ya zuba najasarsa a ciki. Matar shi ta fi ta kyau, matar shi ta fi ta yarinta, ga ta da tsarki, amma sai ji baya sha'awanta. Wannan karuwar kafan matsiyaciya sai ka ce azara, sai ka ce katako, dan sheki-shekin da ka gani ma overdose ne aka yi na basilin.
Amma kuma sai ga tafi matarsa kyau, ita yake sha'awa bai sha'awar matar shi. An ƙawata mashi. To wani ba ma wannan ba, shi mace ma duka bai so, namiji yake so, mahaukaci. Kawai je samu wani ƙato, hamatar shi na wari, bakin shi na wari, kunnuwansa na wari. Kan nan sai ka ce ƙodago. Ga matar shi kyakkyawa. Halittar jikin namiji ba ɗaya take ta mace ba. Ita mace Allah ya halice ta don ta ɗebe wa namiji kewa, ni'ima bisa ni'ima. Haka Allah ya yi ta. Kan namiji kaman ƙodago, ita kanta gagashi. Haka ne ko ba haka ba ne? Muryar ka sallama za ka yi mutum wani lokaci sai ka razana shi. Ita kuma Allah ya bata murya mai daɗi, ko sallama ta yi sai ka ji muryar har da wani tajawidi tajawidi haka a ciki. Ko tafiya take za ka ga tafiyar daidai cip cip haka gwanin ban sha'awa. Ƙato kuma yana tafiya ka ga tafiyar katako katako, gatari gatari. Wai amma ka barta kawai ka je ka ɗauko wani ƙodagon ƙato kuma ya baka gidan najasa. Kai, wannan akwai ƙazami. Kuma daɗi yake ji, yana ji shi ya waye, shi ya ci gaba, kuɗi ma zai ba da. Kai, in an ƙawata maka halaka ka shiga uku. Mutanen banza Allah ya ce mun ƙawata musu aikin da suke yi, gani suke shine ci gaba, shine wayewa, kuma daɗi suke ji. Mutanen kirki kuma sai muka ƙawata musu aikin kirki, shi yake ba ku su sha'awa. Ba abin da yake so kamar sauraron Qur'ani mai girma. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu ina ruwanka da saurarawa ka zauna kana jin kiɗi? Ga Qur'ani. To amma wanda ba ƙawata masa karatun Qur'ani ba, mota zai sayo ya je a haɗa mata kayan kiɗi na miliyan 1. Kayan kiɗa ne kawai. In aka kunna za ka ɗauka motar za ta tashi sama. Yana riƙe da sitiyari kuma bai ma san me ake faɗa ba, amma dai daɗi yake ji, yana girgiza kai ana jib jib jigigib jigigib jib jib jigigib jib. Allah ake zagi, annabi ake zagi, ana zagin baƙaƙen fata ne kuma gashi baƙi wulik, bai san me ake yi ba, amma daɗi yake ji. Kai kuma sai aka ƙawata maka sauraron karatun Qur'ani mai girma, aka ƙawata maka sauraron kiran sallah, aka ƙawata maka sauraron wa'azi. Ya kamata ka gode wa Allah ko bai kamata ka gode wa Allah ba? Wancan aka ƙawata mai zina, wancan luwaɗi, kai kuma Allah ya ƙawata maka matarka, ita kake so ta maka ta ishe ka. Kai sai ka gode wa Allah. Mazinata in ka san wahalar da yake sha, wani sai ya yi kuka har da hawaye kamin ya samu kan matar, ya kashe kuɗi, ya kama hotel, ya yi ƙarya. Duk mazinaci sai ya yi ƙarya, kuma ƙarya iri-iri. Ita dai matar sai ya mata ƙarya kamin ya zina da ita. Ɗan kuɗin da ya sha wuya ya samu, wanda in ya kai wa matarsa sai ta yi wata 3 tana mashi biyayya, duka ya dunkule ya bata. Wataƙila ma kafura ce, ba ta wankan haila, ba ta wankan janaba, ba ta wankan jinin biki, ba ta wankan istihaba, ba ta ba ta ba ta ba ta ba ta ba ta. Shi dai sai ya shiga wuta, dole sai ya je wuta dai shi. Ya je in ya gama kuma bayan ya mata ƙarya, kuma ya dawo gida sai ya wa matarsa ƙarya. In ta ce mai gida ina ka je, zai gaya mata? Sai ce ai kin san Allah Rama Ahmad Suleiman ya zo, eh to can naje da muka sharo, kin san yana kira nan tasa ba zan iya tashi ba. To ko ya ce yana gidan abokinsa, ko sai ya samu ƙarya da zai yi. Wannan ƙarya ma bata isa ba, sai ya ƙara wata. In ta tambaye shi kuɗi ya mata ƙarya don ya ba karuwa. Kuma ya je ya biya buƙatarsa ta sha'awa a can, yanzu ya dawo bai da sauran ƙarfin sha'awa da zai iya biya wa matarsa buƙata. Haka ne ko ba haka ba ne? To sai ya ƙara ƙirƙiro ta ƙaryar kuma ya sake yi. Wani tun kan hanya zai so paracetamol, dama da ya zo sai ya haɗa fuska sai ya haka. Baiwar Allah ta ce lafiya mai gida? Ya ce kan nan nawa.
Kamar zai fashe daidai wajen goshin nan, ji nake ras ras ras. Yanzu ma magani na sayo. Ya ƙara ƙarya ko bai ƙara ƙarya ba? Kai, wannan ya taɓe. To amma da yake abin da aka ƙawata masa kenan, haka zai tafi. Shine kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum. Sai Allah ya ce thumma ila Thumma ila rabbihim marji'uhum fayunabbi'uhum bima kanu ya'maluna.
rabbihim marji'uhum.
Duk sai an gama wannan, da wayanda Allah ya ƙawata wa ibada, da wayanda Allah ya ƙawata wa saban Allah, duk zuwa ga Allah za a mai da su, Allah ya ba su labarin abin da suka aikata. Allah ka ƙawata mana yi maka ibada ya Allah. Sai Allah ya ce mai a gaba laramma.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها.
Sai Allah ya ce me?
قل إنما الآيات عند الله. قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Allahu akbar. Allah ya ce kafiran Makka wa aqsamu billahi, sun rantse da Allah, jahada aymanihim, sai da suka kura a daka rantsuwa, rantsuwa ta koluwa da za su yi. Suka ce la in ja'arhum ayatun la yu'minunna biha. In dai annabi zai kawo musu wata aya da za su gani, ko sanda irin wacce aka ba Annabi Musa, ko ya sa hannu a hamatarsa shi ma hannu ya rinka yin haske kamar na Annabi Musa, ko ya rinka gaya wa mutane mai suka ci alhali baya nan kamar yadda Annabi Isa yi, ko ya rayar da matacce, ko ya tsuntsun ƙasa ya hura masa rai tsuntsun ya tashi, ko ya zo musu da taguwa irin ta Annabi Salihu. In zai zo musu da wata aya suka rantse suka ce la yu'minunna biha, za su yi imani da ita. Ba nan take ba. Ba me? Ba nan take ba. Me ake nufi da ba nan take ba? Me ake nufi da ba nan take ba? Ai imani Allah ne ke sa cikin zukata. Allah ya ce su da suke cewa a kawo aya za su yi imani. Allah ya ce wa ma yushirukum, me ya sanar da ku annaha, cewa lalle ita wannan ayar iza ja'at, in ta zo yu'minuna za su yi imani.
لا يؤمنون.
Eh, lan da gangan na tsallake ta.
نعم.
Wa ma yushirukum annaha iza ja'at la, to sai muka tsallake ta. Annaha iza ja'at yu'minuna. Me ya sanar da ku cewa idan ayar ta zo da gasken za su yi imani? Malamai sun yi wa ayar fassara biyu. Fassara ta farko ita ce wacce na yanzu. Domin in zaka fassara wa ma yushirukum, me ya sanar da ku annaha idza ja'at, cewa idan ayar ta zo la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Alhali su sahabbai suna so ne a saukar da ayar ko kafiran za su yi imani. Sai Allah yake lallashin sahabbai, kafirai sun rantse in an kawo aya za su yi imani, har ku kuna so a kawo. To me ya sanar da ku cewa in an kawo din za su yi imanin da gaske? Magana ma'anarsa ya fito ko bai fito ba? Ya fito. Amma ina ce me ya sanar da ku in an kawo ta cewa ba za su yi imani ba, ma'ana ba ta fito fili ba. To bisa wannan ne malamai sai suka yi magana biyu. Magana ta farko suka ce wannan ladin in an zo fassarawa ba da ita ake fassarawa ba, ba a fassarawa da me? Da ita. Akwai irin wannan ladin a cikin Alkur'ani, kamar inda Allah madaukin sarki yake magana, kala abin nan, kala ma manaka Allah tasjuda iz amartuk.
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك.
Allah madaukin sarki yana ba mu labarin lokacin da aka ce Iblis ya wa Annabi Adam sujada, ya ƙi ko? Sai Allah ya ce masa ma mana'aka, me ya hana ka an tasjuda kai sujada iz amartuka da na umurce ka. Amma sai aka sa la, aka ce ma mana'aka Allah tasjuda, ita ladin ba za ka fassara da ita ba. Allah ya ce ya kai shedan, ma mana'aka, me ya hana ka an tasjuda kai sujada iz amartuka yayin da na umurce ka. In ka ce me ya hana ka ka ƙi yin sujada, Allah tasjuda ka ƙi yin sujada yayin da na umurce ka, ma'anan bata fito fili ba. Ina fata an fahimci wannan. Shi yasa a wata ayar sai Allah ya cire ladin domin ya nuna maka ita wannan ladin da ta zo a cikin wannan surar ba sai an fassara ta ba. Qala ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya.
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟
Astakbarta.
أستكبرت أم كنت من العالين.
Kun ga nan gurin ya ce ma mana aka, ba ce Allah tasjuda ba, sai aka ce an tasjuda, aka cire ladin. To wannan ayar ita ta nuna mana waccan ayar ladin ba za a fassara da ita ba.
نعم.
An gane karatu?
نعم.
Sai magana da suka yi ta biyu, malamai suka ce wa ma yushirukum annaha idza ja'at la yu'minuna. Wannan annan tana ba da ma'anar la'alla ne. Annan za ta ba da ma'anar me? La'alla. Ai wa ma yushirukum la'allaha idza ja'at la yu'minuna. Allah rama, ma'anar ta fito ko bata fito ba? Wato sun ce sai an kawo aya za su imani, ku ko kuna so a kawo don su imani. Allah ya ce wa ma yushirukum, me ya sanar da ku, la'allaha, ai wataƙila ita ayar idza ja'at in ta zo ma la yu'minuna, ba za su imani ba. Ma'anar ta fito ko ta fito ba? Ma'anar ta fito ta hanyar ita anna a canja ta ta koma ina? Ta koma la'alla. To idan za a fassara waccan la, to ita annan sai a maida ita la'alla. In aka bar annan a annaha, to waccan la din sai a share ta, to sai fassara sai ta fito daidai. Subhanakallahumma bihamdika.
All across ocean.